Wannan ita ce ƙarshen zance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Mai yin yanda ya so sanda ya so shi ne ya so ta ikonsa. Na yi wannan ƙasidar mai ɗauke da tarihin bawansa Shehu Tijjani, wanda nake so in mutu akan ɗariƙarsa. Allah karɓi ƙasidin nan da na yi masa, wannan ta bakwai ce. Ba zan gushe da roƙon kai tai mai salati ba ya Rabbi, Abdulul kalki anta muradul kulli ya sayyidi hubbi. Shugaba na fake da Sayyida Amina ka wanken kalbi, dan isar Sayyidi Abdallah ka ƙara bani bakin zance. Allah cikin salatin kasa da duk alihin Rasulallah, sannan ka sa sahabban annabi masu yi fi sabilillah. Sana na Fadima da ‘'ya'yanta Allah da auliya kulla su Shehu Tijjani kenan mai matsayin da Allah yake bance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Barhamadar Rasulallah ka ɗaukaka mini ƙasidata, kowa ya ji ta to ya iya tarjalai su dinga haddata. Maula ya dan muƙamin maduba komai zan yi ka inganta, ya aba al'amin dan manzan Allah ce na lamunce. Masu ji na cikin yardar Allah ga cikon kasidar nan, za na ƙarasa abin da na ce dama daga wannan shi kenan. In ba ku manta ba na tsaya a gabar gudunmawar shehin nan, gudunmawar da maulanmu ya bayar wannan babbar magana ce. Dama annabi ya ce wanda ya fi amfanar da mutane shi ne ya fi su alkhairi, to balle kuma shi jika ne. Iya wannan ya ishe ka alfahari ka ce batijjane ne, duk wasu alkhairai na ɗariƙar dansa Allah ya lamunce. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Idan ka ɗau Jawahirul Ma'ani ma littafi ne babba, ko da ruwan gwal aka rubuta littafin ba a yi asara ba. Shehu ne ya yi littafin amma ba shi ne ya haɗa ba, sai ma ka mallaki naka za ka san ni na ma fata ce. To bara dai na koma batun kamala ma'ana siffarsa, Shehu Tijjani kyakkyawa ne sosai zubin halittarsa. Ni a gani na ba mamaki in dai ka san nasabarsa, shi Hasani ne jinin ma'aikin Allah ƙarshen zance. Kar dai na cika ku da surutu bara in ɗan faɗi siffarsa, wani launi Allah ya yi wa siffar da ta fitar da kyawunsa. An sa fari da ja a ciki dama gashi kin haibarsa, shi ba dogo ne ba ba gajere ne ba sai ka tantance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Amma ya fi kusanci da tsayi ga wani laushin fatarsa, Allah ya yi masa baiwar gashi dan har a jikin fatarsa. Ya cuɗanya mai da furfura mai yawa a gashin kansa, mafi yawan ahlubaitu Rasulallah a gunsu al'ada ce. Taushin jikinsa in kun gaisa sai ka ce auduga ce ma, ta haddus bi ni'matillah dan wallahi ni na ji wannan ma. Mai matsakaicin kai ne ga wani kwantaccen gashi dama, fuskar da Rabbu yayi masa ita ma kewayayyar fuska ce. Allah ya sanya kwarjini a idansa domin fari ne tas, baƙin baƙi ne sannan ga wani janan ya ɗan ratsa ɗas. Kwantacciyar gira Allah ya yi mai ga wani gashi can kas, karan hancinsa tsayayye ne sai ka gani za ka tantance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Ga wasu kyawawan labba su ma da Allah ya jera su, ga haƙoran da Rabbu ya jera mai wushirya a tsakiyarsu. Ga saje na kamala mai yalwa da ya fitar da kyawunsu, ko da yaushe kamar murmushi yake amma kyan siffar ce. Allah ya ba shi hannuwa dogaye ma'ana kyawawa, haka ma 'yan yatsunsa da damtsansa abun burgewa. Cikinsa ya yi daidai da ƙirjinsa ga wani gashi mai yalwa, daga damtsansa zuwa yatsu nan ma wani gashi ya yi kwanci. A fannin kafafuwansa nan ma ba za na tsawaita bayani ba, abin sai wanda ya kalla don ko malamai ba su saba ba. In ka Ka tuno Hasani ne shi to baka yi mamaki ba, kamar da Sayyidi Hassan yake da ma'aiki kamar kamala ce. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. To mu je ɓangaren ɗabi'unsa bayyanannu abun kalla, in na faɗe su zaka ji irin ɗabi'u ne na Rasulullah. Jin kai da tausayawa ga tsantsar taimakon ibadullah, kyauta yawan ziyara ga ɗimantarwa yayin zance. Allah ya sa mai rashin lafiya a jikinsa a koyaushe, juriyarsa ce ta sa ba za ka fahimta ba sai ya tattoshe. In ka zo da damuwa yana bibiyar ta sai ta zo ƙarshe. Girmama Ahlul Baiti a gun maulan mu tamkar ibada ce. Yana daga cikin ɗabi'unsa yawan fuskantar alƙiblata, baya zubar da majina ko ya tofar da yau a ɓarinta. Yawan salati ga manzan Allah Shehu ya mai da shi bauta. Ɗabi'unsa dai ɗabi'un annabi ne masoya na takaici. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Wannan irin ɗabi'unsa ne na fili ga kuma na ɓoye. Maulan mu Shehu Ahmadu Tijjani yana da kyan halaye. Banda ƙarfin halima wayya zan yi in faɗi abun ɓoye, amma duk da kan zan ɗan faɗi ko kaɗan ai kasida ce. Yawan karanta Alƙur'ani kullum abun Shehu lazim ne, baya zargin kowa shi komai ya gani daga Allah ne. Jazabar ruhinsa ce ta sashi yake mantawa da mutane, wannan ta sashi bai da abokin gaba dama illa ce. Karimi shine wanda ya samu karamci irin na nunawa, a yi masa laifi ya yi haƙuri kuma yana da ikon ramawa. Ya zamo mai kyautata wa al'umma ko ba sa ganewa. To Shehu duk yana da waɗannan, kai dai ka biyo ni ka sha zance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Dan karamcin da Allah ya yi masa kowa yana muradinsa, sannan ba mai tsoron furtawa Shehu duk buƙatarsa. In ka kyautata mai shi kuma zai ninka ma a kamalarsa. Yawan masu ci da sha a gidansa a nan ai ba a mazance. Raƙuma bakwai ne ke ɗebo gawayin girkin ɗan duba, gawayin da raƙuma bakwai za su ɗebo ba ƙarami ne ba. Sai ka kallo yawan girkin da yawan masu cin sama duba. A kullum fa ake wannan, kai ka san wata babbar daula ce. Dama duk girkin da zai ci sai ya kirayi al'ummarsa, ba kuma ya cin abinci sai mai daɗi shi a mukaminsa. Sannan gashi da sannama duk wannan yana kamalarsa. Karamcin da Rabbu ya yi wa Maulana shi kaɗai karama ce. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Ɗan uwana karamar maulan nan namu dai karama ce. Kafin nan ma ya kamata ka san karamar kala nawa ce. To karama kala biyu ce zan bayyanar da su a taƙaice. Hissiya ita ce farko, ta biyun kuma ma'anawiya ce. Hissiya sai wanda yake gun ko garin za ya gane ta, kamar in ce ka za ta miƙe a bayan kuma an yanka ta, ko in ce ga waɗansu mutane nan za su zo ziyarta ta. Wannan da ma irin makamantan wannan duk hissiya ce. Amma ita karama ma'anawiya wata karama ce wadda dukkan waliyai suke ishirwarta don kamala ce, dan ita ce ke ƙara kusanta su da Allah har su kasance masu zauƙi a koyaushe. A taƙaice dai istiƙama ce. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. To wannan ita ce karamar da auliya ke farautar ta, istiƙama ake cewa. Bari dai in ba ku misalinta. Kasantuwa da manzan Allah kullum ɗaya ne daga siffarta, idan kuma wanda ya samu yayi addu'a to mustajaba ce. Annabi ya cewa da Shehu Tijjani duka ɗan ɗariƙarsa, in ya zo rasuwa to yana gurin za a zara ruhinsa, sannan zai shiga aljanna ba shi kaɗai ba har danginsa, mata, 'ya'ya, surukai, kai har jikoki za su kasance. Irin waɗannan suna da yawa, amma anan za na yanke su, amma in baka gane ba Jauharul Kamil yayi sharhin su. Ni dai na yarda da duk maganganun, bana inkarin su. Kai ma in baka yarda ba kar kai inkari dan Ce. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. To kamar yadda dai na faɗa muku, Shehu ya yi aure, sannan bai wuce shekara 20 ba iyayensu suna nan sannan. Zauƙin neman Allah ya sa su kai sulhu shi da matar nan. To zai kuma wani auren ne dan wancan sakin malam lura ce. To sai Shehu ya je ya siyo bayi su biyu sannan kyawawa, ya ‘yanta su kuma ya aure su, kai kaji wani abun burgewa. Dama in ba ku manta ba, shugaban halitta yana cewa ɗa shi ne sirrin mahaifinsa, sun samu rabo kowace. Sai ya dama Baruka da sai ya dama Baraka sun samu, dan kuwa kowace Allah ya ba ta rabanta da shehinmu. Sayyadi Muhammadul Kabir shine babban ɗan shehinmu, shi ɗa ne gun Sayyada Mabaruka a gaskiyar zance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Sayyadi Muhammadu Labib shine ƙarami kuma ɗan auta, shi ɗa ne a gurin Sayyada Mubaraka mai yawan kyauta. Kowace a cikinsu tana da biyayya sosai ga mijinta. Allah ka ba mu albarkarsu kawai shi ne ƙarshen zance. Su biyu ne 'ya'yan Maulana amma taurarin gaske, kasancewarsu a al'umma wannan ci gaba ne ɗan gaske. Shehu ya sauke haƙoƙinsu na rayuwa aikwanan take, haskensu sai ya bayyana har maƙiya sai da suka tantance. Shehu Tijjani dai ya yi musu aure dama tun yaushe, tun lokacin da shi ya fahimta rayuwarsa ta zo ƙarshe. Yayi wasiya ga Sayyidi Aliyu Tamasini ne ƙarshe, akan ya ɗora da tarbiyyarsu su kai inda ya so su kasance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Yadda Shehu Tijjani ya ba da wasiyar to haka yayi da su, har lokacin sa yayi shi ma ya zamo ba mai tarbiyyarsu. Ɗan lokaci kaɗan Muhammadul Kabir shi ma sai ya rasu. Mai saurare kar da ka manta wannan ce ƙarshen zance. Ai yanzu saura Muhammadu Labib shi ya rage sufin gaske, yana zaune aiko sai ya ji Turawan Faransa sun yo aiki. Sai ya roƙi Allah ya tsare shi da su, Allahn kuwa nan take ya amsa addu'arsa, bayan kwana 4 shi ma sai zance. Shi ma ya koma gun Allah daidan na taƙaice kasidata, duk wasu zuri'ar Maulana Ahmad Tijjani ta su ta fita. Allah ka ba mu albarkar su abin da duk suka yi makwatanta, sai hadimansu za ku ji yaya hidimar da suka yi ta kasance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. To Allah dai ya sallada manyan hadimai a gun shehina, kamar shugaban mu Sayyidina Mas'ud masoyi abin ƙauna. Yayi hidima sosai a gun Shehu, dole na nuna mai ƙauna, ba shi kaɗai ba har sauran ma dan dai kawai kasida ce. To Shehu dai an yi ittifaƙin yana da bayi a fadarsa, yana zuwa kasuwa ya siyo su su zama a ƙarƙashin ikonsa. Yana iya siyan guda 25 a kullum muƙaminsa, in ya siya yana ‘yanta su musamman in suka jajirce. Shehu yana koyi da Rasulallahi ne a duk aikinsa, wannan ta sa shi kowane bawa ma yana ba shi haƙƙinsa. Sannan kuma ya saya musu kaya kowanne da durowarsa, su kuwa matan har kayan kwalliya zai ba su tsafta ce. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. In ya yaba da ku sai ya yi muku aure ya sauke haƙƙinku, ya ba ku mahalli na zama ya ɗauke duk wani nauyi nauyin ku. Waɗannan bayin Allah ai sai dai mu nemi albarkar ku, dan duk mai inkarin bayin Allah to sai ya lalace. To yanzu sai wafatin Maulana ya rage a ƙasidata, banda na ce a ta bakwai zan yanke da sai na ƙara ta. Tarihin ne ke yi min daɗi kamar kada na yanke ta, bar dai mu je wafatin dan karnai ta zazzakulo zance. To Shehu yayi wafati ne bayan komai ya gama sai tashi, lokacin mutum 124,000 ke ɗari ƙarshe. Alƙawarin da suka yi da ma'aiki Allah duk ya ida shi, rannan katsam gaban al'umma sai aka ji shi da wani zance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce Zance. Ya ce da Aliyu ta masu ni ko da in na rasu bana nan, ka ɗauki wa'annan ‘'ya'ya nawa ka je da su can saharar nan, a nan za su samu dukkanin fatayin su, ka riƙe wasiyar nan. Wataran sai aka ƙara ji kawai again ya ƙara wani zance. Shi kuma Muhammadu Gali ya faɗa wa ya ce ka yi sallata in na rasu, sannan kowa wannan maganar to ya riƙe ta. Ranar wata Laraba ku sai halarar ta saukar da aikinta, cikin shehu sai ya zafafa ranar nan fa kowa ya gigice. Bayan yayi sallar asuba ranar Alhamis yana ɗakinsa, ya ce a kawo ruwa zai ɗan sha bayan ya gama aikinsa. Yana ɗan kashin gida dama kullum a bisa al'adarsa, yana haka sai ruhinsa ya koma gun Allah, ƙarshen zance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. A shekarar 1230 aka lissafa, ai kuwa komai cak ya tsaya don jimamin rasuwar nan fa. Bayan an haɗa shewa an fito da shi wurin yin sallafa, kowa sai ya tuna Muhammadu Gali shi aka tantance. Eh to gashi lokacin sai ya dai Muhammadu Gali baya nan, sai aka tattauna aka ce a kira babban limamin nan, Sayyidi Muhammad bin Ibrahimul Dakkali kenan, shine ya yi masa sallar nan a bisa mafi gaskiyar zance. Aikwacin cirin dan jama'ar gun ya wuce duk misali na, makarar kakkarya ta akai bayan an binne shehina. Kowa ya ɗaura bansa nema a bani rabo na shehina. Bari dai in ƙyale ku a nan domin muna da sauran zance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Bayan an dawo wasiyar da shehu ya ake ta tunawa, dama an hana 'ya'yan shehun su je tafiyar nan ƙarawa. Haka Sayyidi Aliyu Tamasini ya haƙura yayi juyawa, kan hanyarsa ta komawa sai yayi addu'a cikin zance. Ya ce Allah sa sarkin garin ya ƙwace gidan ya kora su, haka ne zai taimaka ya sa su biyo ni na yi tarbiyyarsu. Aiko bayan wata 6 sai gwamnan ya sa aka kora su, dan ya nemi aran alfadarar shehu sun hana ya yi ƙwace. Aiko sai zuciyarsu ta kuntata, su ma suka ce shi kenan za su bar Fas da Shehu Tijjani har abada, kuma shi kenan. Suka yi ta kwashe kayansu suna kaiwa zawiya a sa'ar nan, suka aika wa Aliyu Tamasini za su bi shi sun amince. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Zancen sanda ya bayyana duk Fas kowa sai da ya gigita, sai wani ya wuce raudar shehu ya roƙi Allah ya shafe ta. Yana zuwa sai ya riski gurin gawar ciki ma an tone ta, nan fa hankalin kowa ya ƙara tashi duk suka gigice. Ashe sadikin muridin 'ya'yan shi ne ya je ya haƙe shi, su suka yi masa umarni ya taho zawiya ya ɓoye shi. Ana zuwa aka gan shi tamkar a lokacin aka binne shi, komai nasa kakal na jikinsa iya wannan mamita ce. Sai aka sulwanta aka mai wanka aka ƙara suturtar shi, Sayyidi Muhammad Gali ko ya zo ya ƙara sallatar shi. Sai aka komar da shi cikin kabarin nasa aka binne shi. Ashe wasiyar da shehu ya bayar lokacin ya so ta kasance. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. A lokacin sai Aliyu Tamasini ma ya samu haƙƙinsa, ya ɗauki 'ya'yan Abul Abbas ya wuce da su can sahararsa. Shi ma wannan bawan Allah sa na je na yi ziyararsa. Allah na gode maka dan kuwa na kawo ƙarshen zance. Mai saurare dama an ce laifin daɗi ƙarewa, sannu ba ta hana mu zuwa sai dai a daɗe kafin kaiwa. Dan ma dai aikin ya zo da lumanar mai daɗa karewa, komai nake cikin izininsa nake halarta lamunci. Allah ƙara tsayawa Amir Aljarkasin nan amini na, Sayyidi Ali kai ma na gode, Allah ya bar Allah ƙara shiga lamarin ɗayir shi ma yana shiga lamurana. Allah da wanda duk ya tsaya a cikin kasidar ya jajirce. San ma'aiki farilla ne, wannan ita ce ƙarshen zance. Ya rabbana iyaye na ka jibinci dukkan al'amuransu, ka bani iko na ɗauke duk wani nauyi.
Damun su in sun zo rasuwa, manzan Allah ya karɓi bakuncin su. Abubakar Sha'iri